3728 0012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke gayyato masana a kan harkoki daban-daban da suka wato shafi harkokin tattalin arziki, siyasa, kasuwanci, har ma da yanayin tsaro a Najeriya da sauransu, domin tattaunawa a wato a kansu domin nemo bakin zaren gyara al'amura a Najeriya ta hanyar ilmantarwa da nishadantarwa da kuma faɗakar da ku masu kallonmu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar yadda aka sani, yau rana ce ta Talata, kuma 7 ne ga watan biyu na miladiya 2023, sannan kuma rana ce da ta dace da 16 ga watan bakwai na Rajab, wato hijirar ma'aiki 1444. To yau a cikin shirin kai tsaye za mu tattauna ne akan abin da ya shafi sauyin kuɗi a Najeriya tunda aka fara wannan takaddama. Menene abin da ya kamata 'yan Najeriya su ƙara fahimta daga lokacin da aka fara wannan dambarwa har zuwa yau? An saka wannan wa'adi, an ƙara kwanaki 10, sannan waɗansu gwamnoni sun roƙi shugaban ƙasa, har ma waɗansu ma sun tafi kotu domin a sake duba wannan wa'adi da sauran batutuwa daban-daban. A halin yanzu kuma kuɗaɗen sun ma yi karanci, ba a ganin su a bankunan, ba a ganin su a POS, ba a ganin su a hannun jama'a, da an shiga wani kunci. To yau mun gayyaci mashahurin masanin tattalin arziki a Najeriya, wato Alhaji Yushau Aliyu, wanda dama ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu yana mana fashin baki akan harkokin tattalin arziki, wanda a yau zai nuna mana hanyar da watakila zai ilmantar da mu ƙwarai da gaske. Alhaji Aliyu Yushau Aliyu, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da rana. Amma mashahurin da ai ya girma.
Ya girma da yawa.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ana kan hanya ai insha Allah. Wata rana watakila za a ji ka kila gwamnan babban
To a to ai mu dai shirin tukuna algauta wala.
To madalla, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan wato jinkiri da aka samu na fara wannan shiri akan lokaci. To a ranka daɗe, mu fara kallon wannan dambarwa ce za a ce da ta fara, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna wa 'yan Najeriya cewa a cikin watanni 3 ya ishi ɗan Najeriya kowa ya sauya kuɗaɗensa. Amma sai zama kuma yanzu abin da mutane suke gani a ƙasa ba maganan sauyin kuɗin ba ne, a'a, sababbin takardun kuɗin ne ma ba su wato yawaita ba. Wannan dambarwa da ake yi na ƙarancin kuɗin, shin ba a buga su ba ne da yawa, ko kuwa dai mutane ne ba su wato aka bawa waɗanda ba bai dace a basu ba? Maganar dai da ake yi na ɓoye kuɗaɗe a baya shine yanzu yake sake faruwa a cikin harkokin tattalin arziki.
To tattalin arzikin Najeriya dai ba na farko kenan da ya fara samun irin wannan yanayi ba. Kuma Tun da aka kawo ita naira a 1973, lokacin da aka canza pound sterling na Ingila, aka kawo Najeriya ta kuɗin kanta. To tun daga wannan lokaci ne, amma a wancan lokaci zan iya tunawa an iya sa mashahuran mutane sun magana da mutane. Na ɗaya kenan. Mashahuran mawaƙa sun waƙe tsarin. In ka tuna akwai marigayi Haruna Uji.
Uji.
Naira da kobo sabon kuɗi.
Sosai Yayi wannan waƙar ƙwarai da gaske.
Saboda haka har mutane ma a wancan lokacin duk wanda aka haifa in dai mace ne sai a ce mata Naira. Ni ma da kanuwa Naira.
Oh, to saboda duk dalilin wannan sauyin.
Saboda naira sabon kuɗi. To a ka samu sabon yaro to ta
Oh, yadda aka yi ta Udoji.
Yawa.
Hawa sai ka ga sunayen mutane Udoji.
Yawa, to shi wannan yanayi da aka samu, dole ne mu faɗi abin da zai taimaki al'umma gaba ɗayanta. Shine kasancewa ita al'umma kullum ana duba yawanta.
Haka ne.
Kuma a duba yawan kuɗaɗen da zai ishi mu'amala a cikin mutane. Saboda kasancewan rayuwarmu gaba ɗaya mutanen Afirka ta ta'allaka ne a kasuwanni. Galibi ma a garuruwa da dama da ƙauyuku da dama, duk sanda aka kaga miya ta canza to ranar kasuwa ne.
Haka ne.
Saboda akwai tanaji da ake ma wannan ranaku.
Haka ne Sosai, sosai.
Haka kuma akwai tanaji da ake yi na ɗaga bukunkuna saboda a yi kasuwan ita kaɗai.
Haka ne.
To ita kasuwa a kai mata dole, kamar yadda Bahaushe ke mata kirari. So wannan canjin kuɗin da ya zo, kamar yadda na taɓa faɗa a wata kafa na ƙasa cewa babban banki ne tun farko ya kamata ya ilmar da mutanen ƙasa cewa akwai kuɗaɗe wanda ya buga don ai kasuwanci a cikin ƙasa wanda ya kai triliyon kaza, kuma a triliyon kaza ɗin nan bai ganin triliyon kaza. To waɗannan triliyon ɗin da bai Ganin su, saboda haka yana neman ya gansu domin ya kyautata tsare-tsaren da yake na manufofin kuɗi na ƙasa.
ganin su.
Saboda shi kuɗin ba irin kuɗaɗe ne da aka yi na zamuna da suka wuce ba, tunda yanzu an samu ma'aikata wadda doka ta kafa ta ta samar da waɗannan kuɗaɗe. Kuma ba wai samar da kuɗaɗen ba ne, a'a, kulawa da su kansu rayuwan kuɗaɗen.
To idan na fahimce ka, idan ba a ga kuɗin ba, kenan dai suna hannun mutane
Yau to ai ba su dai a banki. To shi kuma banki sai ya umarnin mutane su dawo da kuɗin.
Kuɗin, haka ne.
Kuma wannan tsari da aka shigo da shi domin a dawo da kuɗin ne. To idan aka ga misali sai ka karɓi triliyan 3, kai kuma a da kana tunanin kana da triliyan 4. To kaga a da kai triliyan 1 ne ke hannunka, triliyan 3 na waje. To sai ka auna saboda sabon da mutane suka yi a matakin farko, sai a ɗauki tsarin da aƙalla kashi 1 cikin 3 na kuɗin nan to ya zama ne yana cikin tattalin arzikin ƙasan, kashi ukun ya dawo.
To haka dama ya kamata.
Haka ya kamata, shine 1 cikin 4 ya zama yana hannun mutane suna mu'amala da shi na yau da kullum.
Uku na banki.
Uku na bankuna. Saboda haka ana kula da yawan waɗannan ukun wajen ɗaga wato abin da ake ce mishi monetary policy rate, MPR. Idan ana so a rage hauhawan farashi, to sai gwamnati sai ta kawo wasu tsare-tsare da zai dawo da wannan ɗan kasan da ke hannun Wannan kashi 1 cikin hudun sai a dawo da shi banki, ko dai a ɗauki takardu waɗanda ake ce musu treasury bills ko bonds, sai a kai su kasuwa.
mutane.
Ka fahimta ko? Domin a karɓo kuɗaɗen.
Wato yawaitar kuɗi a hannun mutane na karya tattalin arziki ko kuma na haddasa hauhawar farashi.
Ya danganta da kowane irin tattalin arziki. Amma yau a dokan kuɗi da wannan monetarist, wato wanda suka yadda da kuɗi, suka ginu akan kuɗi, wanda kuma suka tsaya akan kuɗi har muka bayan su muna amfani da shi, dole ne yawaitan kuɗi a al'umma yana sa hauhawan farashi. Saboda misali, ga takalmi can mai kyau, amma sallah ta zo, Ni ina da kuɗin da zan siya, kai kana da kuɗin da zaka siya, mai sauraro na da kuɗin da zai siya, wanda zai ba labari shi ma yana da kuɗin da zai siya. Saboda haka in duk muka je lokaci ɗaya za mu sai takalmin, mai takalmin sai ya ɗaga farashi.
To, na gane lalle.
To, da ya ɗaga farashi, shikenan, farashin ya ɗaga kenan.
Dole mu saya kuma.
A dole mu saya saboda muna da kuɗin. To amma a lokacin da ake so a rage hauhawan farashi, ba wanda ga takalmi guda ɗaya, amma ni ban da kuɗi, kai kana da shi amma kana shakku, mai sauraro yana da shi amma yana shakku, ɗayan wanda ake kai ma labari shi ma yana bai da shi amma yana son takalmin. Kuma duk mun je mu ji kuɗin takalmin, sai ana faɗan kuɗin takalmin, sai kai ka taya, sai ni in taya, ba a bar mun ba, kai ka taya sai a bar maka. To idan ya bar maka, ka fahimta ko? Waɗannan dama duk ba mu da kuɗi, saboda haka haka nan za mu miƙe hannunmu mu saduda, shi kuma ya saduda ya saida maka, farashi ya kare. A yanzu abin da ya faru a kan kayan amfanin gona da masara da abin da aka noma a kasuwannin ƙauye, saboda ba kuɗin a hannun mutane, shi kuma wani manomi daga karkararsa, kamar misali kasuwan sai da hatsi na Funtuwa, shi kuma ba mutumin Funtuwa ba ne, daga wani gari ne ya ɗauko hatsin a mashin ya kawo, sannan ba masu siya, sannan yana son ya koma.
Dole yana
Saboda haka duka ba a zo da kuɗi ba, ba kuɗi a hannun mutane, saboda haka sai masara sai ta karye.
Wannan wani wata fuska ce ɗaya cikin fuskoki.
Fuskoki da dama na kula da hauhawan farashi, saboda akwai abubuwan da kan ɗaga farashi a kayayyakin da aka noma, akwai abubuwan da kan rage farashi a kayayyakin da aka masana'antar da su, kamar misali ita masara da aka kawo ta kamfani ya mai da ita garin masara zai kai kasuwanni. Saboda haka akwai bambanci. Haka kuma akwai bambanci a kayayyakin da masana'antu waɗanda ke zaune a wani wuri, saboda sun biya kuɗin wutar lantarki mai tsada, kuɗin ruwa mai tsada, albashi mai tsada, yawan haraji mai tsada, kuɗin transport mai tsada. Saboda haka dole su ma waɗannan ɓangaren sai an duba su sannan ya rage tsadan waɗannan abubuwa. Saboda haka kawai rashin wadatar kuɗi ba zai sauke farashin gaba ɗaya ba. To saboda haka shi babban banki, kamar yadda na taɓa faɗa irin wannan shirin, cewa tsarin mai kyau ne abinda ake ce ma cashless. Saboda idan ba cashless ba, yanzu ni irin da muke kallon tasha ƙwaya ɗaya na talabiji, Nigerian Television, NTV, NTV, Nigerian Television.
NTA.
Sai ka fito waje ka sha wahalar neman ta inda eriyan ka zai kamo tashan, kuma talabijin kama baki da fari ne. Amma haka za mu yi, wani na cikin ɗaki, wani na yana ana shawara ya yi ya to kaga wancan zamanin daban da yanzu. Mai kallon tasha irin wannan a cikin ɗakin shi ta tauraron ɗan adam yana kallon mu da kalan riganmu da kalan studio da komai da komai. To haka kuɗi shi ma an zo zamanin da dolen dole, saboda ci gaban da ɗan adam ya samu, ba a buƙatan kuɗin ko da wani lokaci ka ce sai kai amfani da kuɗi.
Madarar kuɗi.
Madarar kuɗi. Kamar misalin da na taɓa bayarwa, yanzu kawai a Malam Umar zai sai wata mota na miliyan 30, to ya ce, "Malam shi zo ka raka ni." Sai mu tafi banki, sai mu ciro miliyan 30, mu ɓata lokacinmu a ta ƙirga miliyan 30, sannan mu ɗauko mu saka mu cikin haɗari a garin Abuja nan, ana kallon mun ɗauko kuɗi niki-niki mun sa a bayan mota miliyan 30, sannan mu Yawa, ai ba ma a ɗaukar ɗan sandan saboda ba su da yawan da za ka ɗauke su.
Kila ɗau 'yan sanda ma wata.
Ka dai ɗauki makanka kadara.
Kwarai kuwa.
To sai mu wuce mu zo a expressway, sai mu ce mun zo siyan mota, mu taya a nan, a ce ba a saida mana ba.
Da kuɗin.
Da kuɗin gashi a boot. Sai mu ƙara matsawa mu ce mun je mu taya irin ta a wani wuri. To duk mun bayan ɓata lokacin da namu, sannan za a sake ƙirga wannan miliyan 30 ɗin a ga ya cika.
Saboda haka mun bata mu kanmu lokaci. Akwai hanya mai sauƙi: shiga banki, ɗauki takarda, rubuta miliyan 30, na sai mota, na gama ciniki, a biya wani miliyan 30, ya ga alert, pip, ya ga alert.
Shikenan.
To irin wannan ci gaban shi ne ya kamata a ilmantar da mutane su nuna. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan shirin cewa ya kamata ne a ɗauki manya-manyan birane kamar yadda aka faro shirin 2012. An ɗauki Lagos ne da Abuja, aka ce a fara cashless. To shi kuma cashless ɗin nan bai da limit. Akwai abubuwa da ya haɗa cashless ɗin hawa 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 hawa. Akwai mu'amala na shago, akwai mu'amala wadda take ta yanar gizo, akwai mu'amala wadda take ta kasuwa ce, akwai mu'amala wadda take ta anguwa ce. To saboda haka akwai abin da ba yadda za a yi a samu jin daɗin shi, wato convenience da Turanci, sai an amfani da takaddun kuɗi. To irin waɗannan mu'amalolin ne ya kamata, kamar da na bayani, idan kuɗinka triliyan 4 ne ka buga, triliyan 3 na banki, sai kaga cewa an kasa triliyan 1 zai zaga. To an yi haka? Shine abin tambaya. To idan ba a yi haka ba, to sai an yi haka.
Sannan
Sannan ka daidaita pressure da ke ciki, saboda abin da kuɗi ke haifarwa. Akwai mawaƙin Hausa kuma kukan ɗan sa shi lokaci, tsakanin ɗan adam da kuɗi, to sai abin da ka gani. Abin da zai sa Yawa.
Wazirin ɗan duniya.
To akwai abin da zai sa kai tunanin mace ta yi tsirara saboda ba ta kuɗinta ba? Ka taɓa wannan tunanin?
Babu, gaskiya.
Akwai abin da zai sa magidanci da 'ya'yan shi a gida ya tsirara a banki saboda yana neman kuɗi ya sai mu iyalin shi? To tsakanin ɗan adam da kuɗi kar ya wuce wannan level ɗin. Abin da ya bayyana yanzu, to kar ya wuce haka. In za ka yi controlling kuɗi, kai controlling kuɗi. Akwai target inda kake tunanin kuɗin nan bai kamata a basu ba. Ba na cikin wanda suka yarda cewa kawai sai mu zauna mu shantake mu ce ba ruwanmu da banki. Wannan ba gaskiya ba ne.
Komin bakin ƙauyen da wata
Komin bakin ƙauyen da yake ciki, saboda na ba da misali, in dai a wannan ƙauyen da kake zaune kana iya ɗaukan waya kai waya da kwastomanka, kai waya da wanda ka ga dama.
To ba
Banda haka ma kuma, daga wannan ƙauyen in ka gama kasuwancinka za ka karɓi kuɗi ka biya ka tafi aikin maka, a maka passport. To ba dalilin da wanda ya bi wannan tsari aka yi mishi passport ba zai buɗe asusun banki ba.
Ba zai kuma buɗe asusun banki.
Ba a ce ka buɗe duk rayuwanka ta koma a banki ba, amma abin da ake buƙata shi ma zai taimaki al'umma gaba ɗaya a gane yawanta. Saboda yanzu gaba ɗaya ƙauyen kuma wanda ya buɗe banki, daidai da ba wanda garin kuma ba a san shi ba. Kuma tunanin da ake dole sai an ɗauki banki an kai shi inda mutane suke, ba haka ba ne. Ba abin da yake neman tsaro kamar inda ake aje kuɗi, saboda ba inda ya kai hatsarinsa a rayuwar ɗan adam. To shi sa ake ƙoƙarin kai kanka da kake ije kuɗi a gida, kana kullum in kai kasuwa ana bin diddigin inda kai da kuɗinka.
Ashe ba uzuri ba ne dalilan da mutane ke badawa na cewa wasu ƙananan hukumomi a Najeriya ba su da bankuna cikin 700.
To ina tsaron da yake? Mutane sun canza ɗabi'unsu. Ai banki na zuwa ne idan kun canza ɗabi'unku da bankin. Shi yana neman karɓuwa ne da kariya kafin ya zauna.
To an shirya
Shi yasa garin Lagos ya tara bankuna fiye da ko'ina. Amma za ka iske a Lagos ga mace ga namiji ɗan kasuwa, baya jin Turanci, baya rubutu, amma yana da banki. Saboda haka ba hujja ba ne kai a kanka ka ce baka jin Turanci, baka karatu. Wayar da kake da ita a yanzu, ka haddace Alkur'ani mai girma, ka haddace hadisai, kana rubuta wasiƙa da Larabci, wayanka kamar da ita da Larabci, za ka yi banki ka.
To shi kenan.
Shikenan.
Yalla bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci.
masha Allah.
Idan muka dawo akwai batutuwa da dama da za mu duba. Mun so a ce ma da mun buɗe layuka ne kai tsaye mutane sun kira, amma zan wakilci masu kallon mu wajen Yin tambayoyin da wata galibi dai abin da yake addabar mutane a halin yanzu, buga watakila ko za a samu To Allahumma amin.
To Allah ba mu iko ansa.
Masu kallon mu, za mu tafi wato hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka dakata. Muna tattaunawa ne da Alhaji Yushau Aliyu, masanin harkokin tattalin arziki, wanda kuma muke duba wannan batu na sauyin kuɗi a Najeriya, abin da ya kamata a al'ummar Najeriya su fahimta da wannan canji da kuma irin ci gaban da hakan ya samar da kuma ci bayan da ke tattare da haka a lokaci guda. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare. Sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na tattaunawa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa ne da masanin harkokin tattalin arziki, wato Yushau Aliyu, akan wannan maudu'i na sauyin kuɗi a Najeriya. Ranka daɗe, barkamu da dawa.
Barkamu da dawa.
Yawa, wato menene alakar halin kunci na ƙarancin kuɗin da ke addabar 'yan Najeriya a yanzu da kuma ƙara wa'adin tsawon lokacin da za a daina amfani da takardun kuɗi, tsofaffin takardun kuɗi, wanda babban bankin ma ya riga ya ce ya karɓi kusan 75 na kuɗaɗen da suke waje zuwa cikin bankuna? Menene alakar wannan?
Yau to abin da ina cikin wanda cikin Satin farko da wancan wa'adin zai kare, idan banki ya karɓi kashi 75 na cikin 100, to ya yi nasara karɓo kuɗaɗe.
Mm. Eh. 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 To.
Saboda haka sauran da suka rage za a bi a hankali a kuma buɗe wasu ƙofofi.
To.
Kamar misali, kowane banki, ka fahimta ko, a warar da banki ƙwaya biyu ko uku a kowace local government wanda za su zama wurin karɓan wannan kuɗi, ko da ko daga wani account kake da su.
Mm. Eh. To. Eh. Amma ba ciniki ba kai tsaye cikin kasuwa.
Ba ciniki ba yau, amma babban banki dole ya samar da kuɗaɗen da za su wadatar da kasuwanci, kamar yadda na ce kashi 1 cikin 4 na kuɗaɗen akalla kenan mafi karanci, saboda ana ƙoƙarin a controlling, wato a samu matsayi ne akan yawan kuɗin da ke hannun al'umma.
Eh. Huɗu. To yanzu 'yan siyasa ne kamar yadda ake zargi suka ƙwace kuɗin a bankuna suka ƙyale talakawa da wannan gararan ba, ko kuwa kuɗin ne dai da alama babban bankin bai buga isassu ba?
A'a, abin da ya bayyana, ai babban banki ya faɗi yawan kuɗin da ya buga.
Kuɗin da ya buga.
To yawan kuɗin da ya buga kuma duka ya bayar, kaga abu biyu ne guda biyu.
To.
Kuma wannan ɗin ya wadatar da kashi 1 cikin 4 na abin da ake buƙata a cikin tattalin arzikin ƙasan.
Lallai bai yi ba.
To tun da bai yi ba, babban banki ba maganan yanzu matsalar da ake fuskanta ba wai matsalar mai da kuɗaɗe ne cikin banki ba.
A yanzu.
Matsalar tsofaffin su daina fitowa daga banki ne, sababbi su fara fitowa daga banki.
Eh. To. Bin ka fitowa. Eh, to.
Wannan shine matakin farko. Idan da aka samu duk bankunan ƙasar suna fitar da sababbi, shikenan ka karɓi sabo ka dawo da sabo, amma duk tsohon da ya shiga kar ya fito kuma.
To shikenan. To.
Ka fahimta ko?
Mm.
Yau ba wa'adi ne na daina karɓa ba.
To amma an ce har yau yau ɗin nan da muke wannan tattaunawar bankuna na ci gaba da ba da tsofaffin kuɗin da ba ta
Shi ne babban matsalar da ake fuskanta. Kuma bai kamata abin da aka karɓa ka ce an karɓo shi a bar shi kuma ya sake fita ba, tunda ba a buƙatan shi a tattalin arzikin ƙasar. Har yanzu ba da dama ce na abin da ake nema a guduma.
ana komawa kuma gare.
Ana koma baya. Saboda haka amma abin da ya kamata tsarin da ba zai haifar da wannan fitin tun da ake ganin su ba shine duk bankuna su daina fitar da tsofaffin kuɗi, su fitar da sababbi. In tsoho ya shiga ya shiga kenan.
To wannan kuma zai ƙara kila haddasa ƙarancin da scarcity da ake magana.
Ai scarcity na buƙatuwan kuɗi ba wanda zai je dafa kuɗi ya ci.
Babu.
Duk iya son ka da sabon kuɗi buƙata za ka biya da shi za ka.
Sai ka fidda su. Mm.
Saboda haka wannan ya zama dole, amma mutane sun fara tsorata ne da rasa shi. Saboda haka sai kuma a ije a gida a fito nemo sabo.
Subhanallah.
Ka fahimta ko? Saboda haka akwai abubuwan hawa-hawa. Kamar misali, kullum sai ka ɗauki drop an kai 'ya'yanka makaranta.
Lalle.
Ka fahimta ko?
Eh.
To kana buƙatan kuɗi a gidanka da za a ɗauka maka drop a kai maka 'ya'ya makaranta. Babban banki dole ya san da wannan buƙatan.
To.
Kamar ma'aikacin da za shi wajen aikinsa baya buƙatan ya yi transfer a lokacin da transfer yake zai zama masa za ka tafiya na naira 200.
Mm, haka ne. Wannan baka buƙatar transfer.
Ba ka buƙatan transfer saboda mene? Wajen transfer ɗin za a cire maka naira 21
A 200.
a 200, sannan a sake cire maka naira 6 da kobo a 68 transfer charges.
Lalle muna gani, eh, muna gani.
Wannan kaɗan kenan da za ka samu. Saboda haka ba zai yiwu duk za ka kashe 200 sai an cire maka naira 21 a nan, naira 6 da kobo 88.
Mm.
Idan ka haɗa shi kusan 40 40 40 40 40, in ka yi so 10 kana da naira 400. 400 nan ya isa ya samar ma da abinci na lokaci guda. Abin da ake ce a cikin 3 square mil ya isa ka samu abinci na so an ƙwace maka kuɗin ya koma wajen banki kenan ko wajen gwamnati, kai kuma an sake tura ka zuwa ga talauci saboda baka shirya masa ba.
Eh. To. Eh.
To saboda haka idan aka baka ko da kuɗinka ka shiga ka ciro ɗan naira 200 ka na naira ɗari na naira 5,000, za ka je ofis 200 ka dawo 200.
Eh. Eh.
Saboda haka in ka
Za a sayi biredin kumallo ma na safe.
Yawa, to waɗannan tsare-tsaren dole babban banki ya san cewa duk wannan time ɗin da aka nema a ƙara, ko an ƙara nan da shekara ɗaya ne kamar yadda ake kira a ƙara wata 6, ba an ce ne wannan ƙarawa na karɓan kuɗi ne, amma abin da yake zahiri kuɗin ya wadata, wadatuwan da zai isa ya kai ya durƙusar da ƙananan kasuwanci waɗanda su ne suke gina tattalin arzikin. Duk garin da ka je ba za ka iska ba babban ma'aikata, amma ƙananan kasuwancin nan da shi ake, mai sai da pure water ya sai da pure water, da shi ne zai karya da safe ribar da ya samu. Mai sai da goro ya gama sai da goro, da wannan riban mai yiwa da ita zai ci abincin dare. Saboda haka waɗannan yawan jama'an za ka kalla gari gari, kasuwa kasuwa. Yanzu kamar ka ɗauki a garin Kano misali da faɗinsa, sai ka ɗauki cewa nawa ne kowane mutum in bai damu tattalin arziki ba, nawa ya kamata ya kashe a rana? Ya kamata a ce ya kashe 1,000 ɗaya misali. To sai ka ɗauki kuɗin da babban banki ya buga, wato naira biliyan 300, sai ka ɗauka ka raba, sai ka raba yawan mutanen Najeriya daga miliyan 200 da wani abu, ka ce miliyan 100 ne kawai. Sai ka ɗauki biliyan 300 nan ka ce ka raba mutum miliyan 100, nawa nawa kowa za a bashi? Abinda za ga naira 3,000 uku ne.
Bai kai wancan abin nan da ake buƙata.
Wannan fa a rabin yawan mutanen ƙasan. Ka fahimta ko?
An cire jarirai da ƙananan yara
da gajiyayyu da waɗanda ba su da aikin yi da wanda ba sa mu'amala da kuɗi. An ɗauki akalla mutum miliyan 100 masu mu'amala da kuɗi.
Kuma sai ya fi haka.
Ya fi haka. To naira 3,000 uku ne kullum kowa zai amfani da shi. Ne in baka a matsayin direba, kai ka je ka ba mai sai da biredi, mai sai da biredi shi kuma ya ɗauka ya sai man janareto, ya kunna janareton shi, wannan kuɗin ya zaga har ya taruma mai sai da mai a bakin gidan mai, shi kuma ya ɗauka ya maida banki. Shi wancan kuma ya karɓi albashin shi, ya shiga banki ya karɓo 20 duk a cikin kuɗin. Saboda shi kuɗin akwai velocity of circulation, kuɗin yana da wani rai wanda yake juyawa kamar jini ne a jikin ɗan adam, haka kuɗi yake a cikin tattalin arzikin ƙasa. Ran da bai juyawa to akwai rashin lafiya.
To yanzu an shiga wannan rashin
Shi yasa zaka ga abubuwa da dama sun ƙiyuwa, sannan kuma ana ta zaburar da mutane suna fita hayyacinsu. To wannan fita hayyacin abin da ba a so kar ya haɗu da zaɓe. Shi sa tun a farkon shi muka ce bai dace a yi shi a wannan lokacin ba, saboda zai haifar da ba kowa ke karɓan canji ba, ba kuma kowa ne ya yarda da cewa canji kaza sai a yi shi. Wannan talabijin da muke kallo, akwai wanda bai yarda a kalla a gidan shi ba.
Lallai kuwa.
Ya bai yarda ba. Akwai wanda bai yarda ma da bokon da ake yin nan a yi karatu ba, bai yarda ba.
Kuma dole a bar shi.
To kai kuma akwai wanda bai yarda da makaranta allo ba.
Kuma haka ga
Ya yarda ba. Saboda haka kowane ɗan adam akwai abin da bai yarda da shi ba. Saboda haka ko da ka zo da tsari, dama ba za a karɓa ba. Amma tsarin naka ne, in naka ne to sai ka sa dokokin da zai sauƙa a karɓi tsarin naka. Shi yasa kamar yadda babban banki muka ce, ai under Central Bank Act ai ya ba su dama su kula da kuɗin ƙasa a matsayin legal tender. Ma'ana duk wanda ya yi abun da ba doka ta hau kanshi akan kuɗin, to za a iya ɗaure shi. Wannan takardan kuɗin, so da ka ajiye su da yawa, ka saba mu dokan kuɗin. To shi sa sai an ilmantar da mutane su gane cewa wannan kuɗin fa akwai dokoki a kansu, duk da ka sai da saniyar ka ce.
Baka da ikon ajiye kuɗin.
To ita saniyan kai kana ɗauka ba doka akan saniyan?
Ita kanta ma.
Ita kanta in ta ci masaran wancan fa, ba za a yi shari'a kanta ba?
Za a yi.
To haka kuɗin, in dai ana so a zauna lafiya, wato al'umma su zauna lafiya. Saboda haka duk tsare-tsaren da aka zo da shi, kowane tsari da dokan shi, kuma idan ba a bi dokan ba to za a ga sabawan dokan, kuma akwai abin da zai shafi al'umma gaba ɗaya. Shine irin wannan na canji ɗin nan. Saboda idan ka ɗauki canjin nan da aka kawo shi, kamar yadda muka ce tsari ne mai kyau, to amma sai ya shafi siyasa, sai 'yan siyasa suka fi korafi a kai.
Saboda su ke bukatan watakila.
Saboda ya kawo musu canje-canje na tunani akan gwamnatinsu.
Eh, ya kuma ba wasu dama su amfani da shi a matsayin wato takobi akan wasu mutane.
Lalle.
Saboda ana amfani da jin daɗinka ne da rashin jin daɗinka, haka ake siyasa.
To amma yanzu tsoron da ya sake ɗarsuwa a zukatan yawa-yawan al'ummar Najeriya, idan wannan wa'adi na kwanaki 10 suka cika, duk da mun ga akwai yunkurin da wasu gwamnoni suke har ma sun tafi kotu cewa a ƙara wa'adin. Me zai faru idan wa'adin nan ya cika kuma kuɗaɗen nan aka daina fidda tsofaffin kuɗaɗe kuma sababbin ba su isa ba?
To inda babban banki yake da ƙalubale kenan, saboda shi abin da ake ce ma legal status, kamar ita bankin ƙasa, a waɗannan kuɗi ba wanda ya fito ya ce bai yarda da su ba.
To tun a karan farko.
To a karan farko kuma, inda na tuna na yi gajerewan sharhi, na ce ba ruwanka da kalan kuɗin.
Gaskiya.
Abin da kake buƙata kawai ka yi amfani da shi kuma ka kiyaye shi. Babu dalilin ka ɗauki kuɗin ka jaraba shi ka ce bari ka sa shi a ruwa ka gani ko kuma ka ce bari ka gani wannan kuɗin na cin wuta.
Yadda mutane mu suke
In an kama ka ka samu kuɗi wuta, akwai doka a kanka.
To.
Eh, sabotage ne.
Ba ruwanka duk da wannan.
Ba ruwanka. Abin da aka ce maka wannan value ɗin shi 100. Saboda haka duk abin da aka ce maka 100, in kana neman karkaje doka da sunan sata ko ƙwace ko wani, miƙa 100 ka karɓa ka iji, shine zai zaunar da economy din lafiya. To su gwamnoni sun ta ƙoƙarin su ankarar da shugaban ƙasa, shi kuma shugaban ƙasa an riga an faɗa mishi amfanin wannan tsarin. To amma Ya kuma hau, amma akwai abin da akan ɗan ja layi, kamar akwai kalamai na shugaba waɗanda dole sai ya kiyaye su.
Ya kuma hau. To kamar waɗanne?
Kamar misali, a ba ruwan shugaba da cewa kuɗin nan halak ne ko malak.
To.
Eh, saboda abin da wannan yake nufi shine cewa in dai kuɗinka na halak malak ne, to a kwana 100 za ka iya kai su.
Oho, na gane.
Ka fahimta ko?
Eh, na gane.
Ka fahimta ko?
Oho, ba ruwansa da
Ba ruwansa da wannan. Saboda mene? Akwai wanda na halak malak din ne amma ba yanda zai yi. Su ne waɗanda muka fara maganan su na ƙauyaku, waɗanda ba su da ilimin kaza, halak ɗinsu ne, malak ɗinsu ne, amma hanyar da za su bi su je banki, kaman ka ɗauko komin wayan mutum ne daga ƙauye sai ka ije shi a Wuse, a Mingo, sai ka ba shi wani street ka ce ya zo ya same ka.
To. Ah, ba.
Kaga baka ɗauko gaskiya ba. To akwai yanayin da dole sai an ma mutum jagora a hankali har ya kai wurin.
To. Ba maganan wata 2, 3 ba.
Ba maganan wata 2, 3 ba, ba kuma maganan shugaban ƙasa ba ne na ƙara wannan halak malak ɗin ba. Kawai mai da kuɗi, kuɗin giya ne mayar, kuɗin siyan sai da alade ka yi, ba ruwan wannan halal da malak akan sai da alade, mayar da kuɗin ƙasa ne.
kawai a maida su
Caca kai ka samu kuɗin ka ije su a gida, mayar. Sata kai ka ƙwace, kai banki.
To.
Dokan kuɗi kenan. Ai shi yana da shi kaman yana da rai amma bai da addini, kai ne zaka sa shi maka addini.
Su kuɗin ba su da addini.
Eh. Dalan da ka je da aka auna maka ka je maka na ruwanta da makanka.
Babu, ba ruwan.
Ka fahimta ko?
Kwarai da
To kullum shi babban banki tsaka mai wuyan da ya shiga shine ya san yawan mutanen Najeriya, sannan kuma ya san cewa an riga an saba da mu'amala da kuɗi, sannan ya san cewa hauhawan farashin nan akwai wasu abubuwa da za a duba banda kuɗin, a duba hauhawan farashin. Kamar yadda na faɗa, ba yadda za a yi kana yin biredi da wutar lantarki amma kana biyan naira 300,000 a wata kuɗin wutar lantarki, kuma biredin ka ya arha.
A ba zai yi ba.
Babu yadda za a yi kana siyan kuma AGO gas, automobile gas oil, gas kenan, da shi kake ta aikin janareton ka, yana naira 900 a lita, kuma biredin ka ya arha. Saboda haka waɗannan ɓangaren shi ma dole sai an duba shi. Sannan kuma ba za ka ta ɗura ma kamfanoni haraji kuma kai tunanin harajin nan ba za su tura ma wanda zai amfani da kayan nan su karɓo ba, kuma zai ɗaga farashin shi.
Haka kuma ba zai yiwu kai ta ɗaga kuɗin ruwa duk wata, ka ɗaga kuɗin ruwa. Yanzu kamar ni misali ko kai, ka karɓi bashin banki a 2021, amma za ka gama biya a ƙarshen 2023. To wannan bashin fa da ka karɓa tun 2021, da an ɗaga kuɗin ruwa, banki zai ɗaga maka kuɗin ne.
Suna ta ƙaruwa.
Suna ta ƙaruwa. Saboda haka ana ta mai da kai talaka. To ba zai kai ta waɗannan ba kuma ka ce ba za ka tura hauhawan farashi ba. To irin waɗannan abubuwan ne sarƙaƙiyan da dole babban banki zai zauna da mutane wanda suka fahimci abin da bankin shi kuma a zauna a fitar da abubuwan da ake ganin a irin tattalin arzikinmu da irin rayuwarmu ga mafita, a tattauna, a ilmantar da mutane. Bayan ilmantar da su, sannan banki ya rinka tsayawa tsayin daka da sauran hukumomi a ga cewa ba a fito da tsaffin kuɗi daga banki. Ina daɗin nanatawa, in dai sababbin, in na san in na je banki sabo zai fito, to ko zuwan ma ba zan yi ba. Haka ɗabi'a ɗan adam yake.
Lalle kuwa. To yalla wai za mu so watakila bayan cikan wannan wa'adi mu sake gayyato ka domin a sake wato lalubo wasu hanyoyin da za a sake dora mutane wajen ba da shawarwari da ilmantarwa. Muna godiya.
To ina godiya sosai, Allah ba mu nasara.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu ja linzamin shirin wanda muka kawo muku ko wanda ya zo muku kai tsaye daga nan kafar Kaftan TV Hausa, wanda kuma muka tattauna da Alhaji Yushau Aliyu, wato masanin harkokin tattalin arziki, akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. To a madadin shi bakon da kuma Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku, sai kuma ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.